A haba, dole ku yi murna Iraniyawa. Dole ku fito ku dinga kura da ƙasar ku Iraniyawa. Dole ku fito ku bugi ƙirji ku yi abin da kuka ga dama. Wallahi kun ci gari. Wallahi kun ci yaƙi. Duk abin da kuka faɗa, wallahi ku kuke da nasara. Wai jama'a, kun san kuna labarin cewa a cikin daren nan a yanzu haka dubunnan Iraniyawa ne suka fito a bakin titin suka cika titunan Tehran da kuma Isfahan. A yanzu haka suna nan suna gudanar da zanga-zanga. Kun san wace irin zanga-zanga? Zanga-zanga ce ta shiwa shugabannin su albarka na yanda suke kiran cewa ba ku ba mu kunya ba, ba ku tozarta ƙasar mu ba, kuma sannan ba ku gudu ba, kuma ba ku rusunawa Yahudawa ba, kuma ba ku rusunawa Amerikawa ba. Yau a gaban idon mu ga Yahudawa da Amurkawa suna zuwa suna rissuna muku wajen yadda za a dakatar da wuta. Inda suka fito suka ce ba su taɓa yin farin ciki irin na yau ba, ba su taɓa yin murna irin na yau ba, wanda yau ga baki ɗaya maƙotansu maƙiyansu ne, abokanansu maƙiyansu ne, ma abokanansu na barra da na ciki, suka ce duk maƙiyansu ne. Kuma duk da haka an yi amfani da su, an yi amfani da jiragen su, an yi amfani da kayan faɗan su, babu inda ba a kai musu hari ba. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ba inda bata kai hari ba, kuma ba inda bata samu nasara ba. Inda suka fito suna shiwa shugabanninsu albarka, kuma suna shiwa waɗanda suka yi shahada addu'a, suna siwa waɗanda suka ba da ransu da rayuwarsu akan ƙasarsu, sannan kuma suna ƙara dakewa da kuma kurara shugabanninsu akan irin izza da mutunci da suka karkaro musu a idon duniya. Iraniyawa ba su tsaya a wannan taken kaɗai ba, kuma sannan sun yi kiran cewa yau ƙasashe sama da kusan ƙwaya 10 maƙotanmu wanda aka yi amfani da su domin kai mu ƙasa, amma cikin ikon Allah mu muka kai su ƙasa, ba su suka kai mu ƙasa ba a addu'ar. Sannan suka ce ga ƙasar mamaya, ga ƙasar American wanda ake ganin su ne ƙura a daka na duniya na ƙarfi, yau sai da ta kai ta kasu da kansu sun zo suna durƙusawa wajen ƙoƙarin yadda za a dakatar da wannan yaƙin. Suka ce ba wannan ne yake burge su ba ma, kamar yadda duk irin ɓannar da aka yi musu, Iran ta yi musu ɓannar da su ya linka wanda suka yi mata. Amma cikin ikon Allah yau daidai da dabbobin Jamhuriyar Musulunci na Iran sai da aka biya diyya, dabbobin da ƙasar America ta zo ta kashe, sannan gidaje, sannan a makarantu, sannan duk wata ma'aikata da gada, sai da Jamhuriyar Musulunci ta linka kuɗin da take buƙata, sannan ƙasar America ta yadda za ta biya, kuma a ta yadda za ta biya. Ba tsaya nan ba, sai da aka zo kan rayukansu, duk wanda aka kashe sai da aka biya diya makudan kuɗi, kai har ma da manya-manyan jagororinsu. Sannan Jamhuriyar Musulunci ta sannan suka yi da cewa za su biya, sannan kuma aka zo aka durkusa aka ba su haƙuri. Sannan suka ce fa duk da yawan ƙasashen da suka goya wa azzalumai baya ban samu kai su ƙasa ba, amma su yau babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya wacce ta daki ƙirji ta fito da sojojinta ko kuma ta yi amfani da makamanta wajen taimaka Jamhuriyar Musulunci. Amma yau ga jama'arta, wato makawamanta wanda suke na ƙasar ta, ba fa ƙasa ba ne, wato yaranta kenan, ba fa ƙasa ba ne, ƙungiyoyi ne a cikin ƙasa. Yau su ma kansu sun samu izzar da suka daɗe ba su taɓa samu ba. Suka ce ga mukawamansu na Siriya, sannan ga yaransu na Lebanon, sannan kuma ga mukawamansu na Yemen. Suka ce yau a cikin ikon Allah yau su ma kansu sun sami yancin da suka daɗe ba samu ba. Suna nan suna yawon su da bindigoginsu da kominsu, suna gyarawa ƴan uwansu waɗanda suka yi gudun hijira gidaje, suna fitowa da bindigunsu idan duniya ana kallon su ba tare da an musu komai ba. Suka ce wannan kaɗai ya nuna Jamhuriyar Musulunci ta ci yaƙi, a inda ga ƙasashe sama da guda tara a yanzu haka. A yanzu haka kafin dai a yi wannan shirin, babu wani sojan ƙasar American da ya isa ya fito da bindigarsa ko da kakinsa ya nuna duniya sai an kai masa hari. Amma yau cikin ikon Allah ga su nan sun samu nasarar dakatar da komai, kuma sun samu nasara a cikin izza. Sannan kuma suna kira ga Jamhuriyar Musulunci ta waiwayi Gaza, ta waiwayi Falastin, yadda suka sami yanci, yadda Lebanon ta sami yanci, yadda Iraki ta sami yanci, yadda Yamanai suka sami yanci. To fa yanzu ba inda za su suke so su ga an yi aiki a kai irin Gaza. Kai ka ji fa, su fa ba wai magana cewa a shikenan an samu zaman lafiya ake fa maganar a ƙara shiri kuma a je a ƙara ƙwato wa Falastinawa yancin su. To Ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.